Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan lokaci, wanda kamar yadda mai kallo ya sani, a kowane lokaci mukan gayyaci manyan sha'irai masu yabon manzala a wannan zaure don tattaunawa da su akan wannan harkoki na yabon manzala. A kamar kullum mukan gayyaci shi wannan bawan Allah, wato Malam Barhama Adamu da Manda. Yau ma Allah cikin ikonsa mun ba shi katin gayyata, kuma Allah ya iso wansa wannan waje. Yanzu muna tare da shi kuma za mu tattauna da shi. Saboda haka mai sauraro, sai ka gyara zama don jin amsoshi daga bakin shi wannan bawan Allah. Malam Barhama, sannu da zuwa.
Yawa, sannu, salamu alaikum. Alhamdulillah.
A Malam Barhama, gashi mun kalli waƙa wacce take tana ɗauke da abubuwa maganganu daban-daban, kuma waƙa ce wadda ake kiranta wato remix a turance, waƙa ce kuma ta haɗaka wacce tana ɗauke da waƙoƙi daga cikin wannan sai a shiga wannan. To wani abun mamaki ko abun ban sha'awa shine idan ana cikin wata waƙar sai kana jin kai an tafi da tunaninka, kana ganin abun, in aka shiga ɗayar sai ka ji an sake yawo da kai a cikin abu. Shin menene abun da ya baka ƙwarin gwiwar yin ita wannan waƙa ta Sayyidatuna Fadima?
Eh to, abin da ya bani ƙwarin gwiwa shine kamar yadda kai tambaya, alhaƙiƙa mu dai daman hadiman manzon Allah ne. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa barhama madihuhu barhama khadimuhu, cewa mu dama abin da muke hidimar manzon Allah muke sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Kuma shi annabin nan ya gaya mana cewa a riƙe iyayen gidansa, yana cewa ahlu baiti kasafinati nuhin man ta'allaka bihim naja, cewa 'ya'yan gidana kamar annabi, kamar jirgin annabi Nuhu ne, wanda duk ya riƙe su ya tsira. Kamar lokacin da aka yi tufana, duk wanda ya shiga jirgin nan ya tsira. To wannan ya ba mu dama ya zama in mun yabi manzo Allah sai mun dawo cikin gidan kuma mun yi duba, mun yi abin da zai zama mun yabi mutanen gidan. Wannan shi yasa ya zama to a cikin gidan ma sai ka ga to waye wadda ya kamata, wadda ya tafi kusanci da annabi, ita ce sai da Fatima. Da yana cewa Fatimatu bid'atun minni, cewa Fatima tsokar jikina ne. Wannan yasa sau da yawa ai ko mai arziki ne ma yawanci in kana so ka samu yardarsa sai ka duba a cikin gidan waye ne ya fi kusanci da shi. To in ka kama yardarta, in ka samu yardarta, mai za ka samu yardar mai gida. Wannan dalili yasa na yi shirya waƙa sai da Fatima dan ne mata mai yiwuwa in samu yardar babanta sallallahu alaihi wasallam.
Kusan wannan shi sake tunatar da ni wani abu guda, musamman wurin da kake magana akan Sayyidatu Nisa'il Alami, ya walidatu Muhsin.
Ya walidatu Muhsin.
Ko wane ne?
Eh, abin da nake faɗa shine nake cewa Sayyidatu Nisa'il Alamin bid'atu nabiyil amin ya walidata Muhsin Hassan wa Hussein tanabbahiya Zahra'u bintu Rasula. Ke cewa Sayyidatu Nisa'il Alamin, ya shugabar matan duniya, ma'ana duk abin da yake mace ce to sai da Fatima wannan ita ce shugabarsa. Bid'atu nabiyil amin, ya tsokar jikin annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan amintaccen. Ya walidatan Muhsin, ya mamar Muhsinu. Daman 'ya'yanta biyar ne, akwai Hassan da Husaini da Muhsin da Zain da Ummul Kulsum da Zainab. To wannan yasa ya zama su biyar ne. To sai na ɗau ɗaya daga cikin su, Muhsin, sai na amfani da shi a wannan baitin Hassan da Husaini. Sai na ce tanabba, kai mai sauraro na ka nutsu ka fahimta, a hiyar Zahra'u wanda nake ban nan fa ita ce Zahra'u yar manzan Allah.
Gaskiya ne, gaskiya. Kuma ka san akwai mutane da dama wanda kusan ni kaina in san cewa 'ya'yanta kaza ne, su huɗu ne ko biyar, ko kuma in san shi wannan Muhsin ma ɗa ne. Don da na ji sunan nakan ɗaukansa kawai suna ne na zamani wadda mutane suke sakawa na Larabci. To amma Allah cikin ikonsa a sanadin wannan sai na san ga yadda abin yake.
Eh lallai kamar yadda ka faɗa, ana hakika da yawa sun yi ta bugo waya akan wannan waƙa, saboda dama a ciki na ce zan kawo takaitaccen tarihin Sayyida Fadima. Na faɗi yanayin yadda aka haife ta, shekarar da aka haife ta, cewa a Jumada Sani aka haife ta. Sai dai magana shekara ne na ce akwai saɓanin maluma, akwai malaman shi'a ga yanda suke faɗa, malaman sunna ga yanda suke faɗa. To sai ya zama da wanda ya aure ta Sayyidina Ali, sannan kuma da 'ya'yan da ta haifa, 'ya'yan da ta haifa musamman ma akan maganan Imamu Hassan da Imamu Husaini.
Cewa bayan watanni 13 ne tsakanin shekara 1 da wata 1 aka haife su juna. Da yawan mutane suna yi waya sun ɗauka, kamar yadda muka sani a ƙa'idan mu na al'adar mu ta ƙasar Hausa, in mutum ya haifi ya biyu sai sa Hassan da Husaini. To sai wannan mutane suke ga ai wa'annan na farkon rana ɗaya aka haife su, wanda shi kuma wannan ya samo daga wurin Shehu Dan Fodiyo ne radiyallahu anhu. Shehu Dan Fodiyo dai namu na nan ƙasar Hausa na Sokoto, wanda shi shine ya kawo wannan cewa in an haifi yan biyu a musu takwara da Hassan da Husaini saboda wa'annan albarkan wa'annan ya'ya din. To da yawa sukan yi waya suna tambaya, sai ka ji mutane duk ba su fahimci abin sosai ba a baya. Wannan yasa dai aka ya zama sai a yi ta tambaya ana cewa ai daman ashe ba rana ɗaya aka haife su ba. Sannan kuma akan maganar yawan 'ya'yanta biyar ɗin nan, wasu sun ɗauka 'ya'ya biyu kawai ta haifa Hassan da Husaini. Sannan shi kansa Sayyidina Ali wasu suna ganin kawai cewa wayannan 'ya'yan ne kawai nasa. Bayan nan bayan ta yi wafati ya yi auren raki kuma ya haifi 'ya'ya, wasu suna cewa ma sama da 20.
To Malam Barhama, idan muka ɗauki abin da ya shafi ita waƙar yadda ake gudanar da ita, za ka ga akwai matasa ko kuma mutane wasu daga cikin mawaƙa wanda suke zuwa su rubuta waƙa, su ɗauki wasu kalmomi su yi amfani da shi wanda za ka kalmomin nan ba su dace ba. Kusan sai ka ji ko ƙetare iyaka ne ko kuma a rashin ilimi ne ko dai menene shi ne abin.
In mutum yana kan abu ya zama ya fahimci a wani matsayi yake. Tun misali zai rubuta waƙa, ya kamata ya zama in ya rubuta ya kawo a zo a duba masa, ya zama kar abin da yake ga daidai ne ya faɗa, mai yiwuwa ya zama abun ba daidai ba ne. To kaga daga nan sai ya zama an samu matsala. Kuma sannan ita waƙa tana da wani abun da ya bambanta da sauran abubuwa. Misali yanzu in karatu ne, wa'azi, zaka tarar da shi in mutum a ɓangaren ɗariƙa yake misali, to zai zama iya ɗariƙan nan kawai, iya malamanta kawai yake ji. Haka nan in misali wani ɗariƙa ne cikin ƙungiyoyi ko izala ko wani abu daban, zaka tarar da iya malamansu kawai ke jin wa'azinsu. Amma fa ita waƙa ba haka ba ne. Zaka tarar da yanzu misali ɗan ɗariƙa yana jin abin da muke yi, wanda baya ɗariƙa ma yana ji, kai har waɗanda ba musulmai ba ma suna sauraron abin da muke yi. To kaga idan ba a kiyaye ba sai ya zama me a maimakon ka faɗi abin da kake ga daidai ne, wani shi kuma daman sauraron da yake, kuma sauraron ya danganta, wani sauraron da yake ba sauraron soyayya ba ne yake so ya gani, laifin kawai yake so ya gani, da ya ga laifin shi kenan.
Wani laifin yake nema, shi laifin yake so.
To kaga sai ya zama a ta yayata abubuwa, sai ga abubuwa suna zama ba daɗi.
To Allah Ubangiji ya sa masu yin hakan su gane kuma su daina.
To amin, amin ya rabbi, amin, amin.
To da yake saboda yanayin lokaci yanzu za mu shiga layin abin da ya shafi misali waƙa da ake yi ana samun nasarori kamar yadda ka yi maganganu da irin abubuwa da aka samu a kansu.
Na'am. Na'am, na'am.
To misali shin kai daga ɓangarenka idan kana yin waƙa wace irin gamsuwa kake ji kai a jikinka kai yayin da kake gudanar?
Na'am. Na'am. Eh, kawai ina gamsuwa ne da Allah ya azurta ni da soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tunda ko ina da wannan, to dole na san dole ya zama ina jin wani abu na nishaɗi da jin daɗi domin ina yaban abin da nake so ne. Kuma abu na biyu shine almar'u ma'aman ma'iyyan nan tana nan, almar'u ma'aman ahabbahu, wanda yakan sa na samu nutsuwa domin manzo Allah ya ce masoyi yana tare da masoyinsa.
Shi ne fassarar wancan almar'u na ta yi yake kasu.
Eh, shine fa. Yawwa, to saboda haka tunda akwai soyayya ɗin, to alhamdulillah, sai ya zama mai muna yin abun a cikin nutsuwa kuma da ƙwarin gwiwa don mun san a cikin soyayya muke yi.
Na'am.
Now.
To a ƙarshe menene kiranka ga, ko da yake kafin mu je layin kiranka ga al'umma, menene alaƙanka da sauran mawaƙa da suke sauran garuruwa har kuma wanda suke ciki?
Now. Now. Eh, alaƙan mu kashi biyu ne zuwa uku.
To, na,
Akwai iyayen gidanmu a cikin abun, su mawaƙa na waje kenan.
na,
Akwai kuma waɗanda suke abokanmu, sannan kuma akwai wanda suke ƙarƙashinmu.
na, na,
Wayannan su ne alaƙoƙi guda uku. Akwai wanda in mun gansu lalle iyayen gidanmu ne, ta sanadinsu ma muka koya muka iya.
na, na.
Akwai wanda kuma a cikin harkan kaiwa da komowa ya sa muka saba da su, abokai ne, muna tare muna ƙara wa juna sani a cikin abin da ake yi. Sannan kuma akwai wanda su kuma a jikinmu suke koya. So wannan da shi ne.
Hakan yana nuna cewa ka yarda cewa akwai wanda suka fi ka a gaba kenan ko?
A to daman fa ai ni kan ma ai waɗanda mu kan mu ne ƙasan ƙasa ma.
A
Eh, mu almajirai ne, gaskiya magana, mu almajiransu ne, kuma kowa ma ya fi mu.
karama kalla. Na.
Eh, yawa.
Wannan a babin tawazu.
Eh, a ba tawadu ba ne ai, hatta waɗanda ai zaka tarar da sau da yawa malami yana amfana da ɗalibinsa, ɗalibi ma kuma yana amfana da malaminsa. Dan abin da malamai suke cewa, yanzu da zaka tara ilimi mai yawa ya zama baka karantar da shi, to ba za ka iya implementing ilimi ba, ma'ana ba za ka iya ɗabbaƙa shi a aikace ba, kuma sannan ba zai zauna yadda ya kamata ba. Amma in ya zama mai karantarwa ne, mai karantowa ya karantar, to abin ya fi zama. Kaga kenan mai karantar a matsayinka na malami wanda kake karantar da ɗalibinka, karantar da shi da kake, shi ma yana amfanan ka.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah.
Eh.
To a ƙarshe
Na'am.
muna yi wa malam fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Kuma muna fata idan mun gayyace ka zaure na gaba insha Allah idan za ka zo, za mu so mu ji menene ke kuma a taƙaice ko da na saƙon 15 ne, menene saƙonka ga al'umma gaba ɗaya?
Insha Allah, in Allah ya yarda. Na'am. To al'umma, saƙonmu shine fatanmu dai zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya da yankunanmu da kuma unguwanninmu da dukkanin inda bayan Allah suke mu'amalolinsu. Abu na biyu shine ya zama mutane kowa ya tsaya a inda yake. Abin da nake nufi, wato shi sha'anin addini fahimta ne. In mutum duk abin da ya fahimta a cikin addini a bar shi da fahimtarsa, wannan shi ke kawo zaman lafiya. Sau da yawa yawanci rigingimu da ake yi yana daga cikin abubuwa na saɓanin fahimta, kuma ka ce wai dole sai wani ya bar nasa ya kama naka. Kowa ya abu ya fahimci abin da ya fahimta a cikin addininsa, kuma a bar kowa ya yi addininsa kuma a zauna lafiya.
Na'am.
Wannan shi zai sa a samu rayuwa kyakkyawa, kuma mutum ya koma wajen Allah ya zama ya koma lafiya lau. Amma idan ya zama misali kai abin da kake kai ka dole dole sai wani ya bar nasa ya koma naka, wannan shi ke kawo saɓani a cikin al'umma. Kuma zaman lafiyan nan da shi muke fata Allah ya dawo da mu a cikin zaman lafiya. Sannan matasanmu ya kamata mu yi ƙoƙari ya zama muna neman ilimi, domin duk al'umma da ta wadatu da ilimi to za a samu al'umma nagartacciya. Amma in jahilci yayi yawa a cikin al'umma, ba abin da za a samu sai fasadi da tashin hankali. Assalamu alaikum.
To Allah Ubangiji ya wuce. Mun gode Malam Barhama.
Alhamdulillah, amin ya rabbi. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Malam. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji da yadda hirar namu ta kaya da shi wannan bawan Allah, wato Malam Barhama Adamu da Manda, wanda a lokaci zuwa lokaci mukan gayyace shi wannan zaure kuma yakan amsa gayyatar mu ya zo don tattaunawa da shi. Saboda haka duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin wanda ya shirya wannan shiri, ni Garba Saraka da na shirya na gabatar nake cewa sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. A huta lafiya. Masha Allah. Mun gode Malam Barhama. Masha Allah.